Amma dai ba ma fata cewa shi Abba zai yi abin da ba daidai ba, wanda har sai sarki ya fito ya ce ai shi Ganduje abubuwa biyu ne. Na farko, maguɗin zaɓe da yake yi wanda kowa ya sani. Na biyu, maganar bashi da ya so ya karɓo na dala miliyan 800. Sunana Ibrahim Ado Kurawa, ni mutumin Kano ne mai rubutu in ta kama.
Masha Allah. To, misali, me za ka iya cewa game da dawowar mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano?
To, alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya dawo da shi, saboda dama tafiyarsa ba a yi ta bisa ka'ida ba. Kuma Allah ya juya lamarinsa, gashi yanzu ya dawo. To, muna yi wa Allah godiya, kuma ne masa kyakkyawan zato a cikin wannan al'amari da ya same shi.
Ina mahimmancin kasancewarsa sarki a Kano, wani alfanu Kano za ta amfana da gare shi?
A shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi zai ba da jagoranci na gari, saboda ba za ka samu jagoranci na gari ba sai a wurin mutum da yake mai ilimi. To, shi kuma Allah ya masa wannan baiwar ta ilimin addini da na zamani. Kuma duniya ta ɗaukake shi, yana daga cikin muhimman mutane a duniya. Saboda yanzu United Nations ma ta sa shi ya yi Sustainable Development Goals Advocate. Kuma a wannan aiki da ya ma aka ya fito da wani abu da ba a taɓa yi ba a Afirka, cewa za a yi hori malamai miliyan 1. Kuma Allah ya taimake shi har aka fara aka haɗa kuɗi ta hanyoyin mutanen da ya sani, wanda babu wani basaraken gargajiya da ya wannan a Najeriya. Ya yi aka haɗa dala miliyan 5 saboda wannan gagarumin aiki na Afirka. Sannan wancan lokaci da yake matsayinsa na sarkin Kano, ya yi ƙoƙarin kawo gyara a cikin yadda ake tafiyar da shari'u da kuma abin da ya shafi dokar iyali ta musulunci. Kuma ya tara manya-manyan malamai fuqahu, suka zauna suka fito da wannan doka, kuma har ta kai ƙasar Nijar ma ta kira shi cewa wannan abu da kai yana da muhimmanci ga al'ummar musulmi na Afirka, saboda ba a taɓa yin sa ba. Ya je kuma Nijar ya gana da malamai da sarakuna. To, wannan ce ta ba shi dama lokacin da aka fara rigima da Nijar, har ma shi ne mutumin da gwamnatin Nijar ta farko suka fara bawa dama ya shiga ƙasar bayan duk sun hana wani mutum. Saboda kaga irin wannan mutum wanda Allah ya bashi wannan baiwa, ai ba ƙaramin alheri ba ne ga mutanen Najeriya.
A zamanin mulkin Ganduje, tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, an samu saɓani da shi ta yadda ta kai ta kawo aka cire shi daga sarauta, aka kawo ɗan uwan shi Aminu Ado, mai martaba tsohon sarki yanzu Aminu Ado. A ganinka yanzu haka tafiyarsa za ta ɗore tsakaninsa da shi ma wannan gwamnan, ko kuma shi ma za a ɗan samu wannan saɓanin, misali irin wanda aka samu, tunda in ya ga abin da yake ganin ba daidai ba ne yana magana?
To, wannan kuma lamari ne na Allah. Kuma mu san abin da Allah zai ba. Amma dai ba ma fata cewa shi Abba zai yi abin da ba daidai ba, wanda har sai sarki ya fito ya ce ai shi Ganduje abubuwa biyu ne. Na farko, maguɗin zaɓe da yake yi wanda kowa ya sani. Na biyu, maganar bashi da ya so ya karɓo na dala miliyan 800. Zai jirgin ƙasa wanda yake ba shi da muhimmanci a tattalin arziki, ya yi tsada, kuɗin ya yawa, dala miliyan 800, wato dala naira biliyan 800, wanda gwamnatin jihar Kano ba ta da wannan kuɗi sai ta shekara wurin 80 tana yi. To, kaga an samu saɓanin wannan. Ba na jin kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai wannan abubuwa. Yi maganar zaɓe, yi maganar nemo bashi don ya zo ya ba da kwangila. Mutanensu a irin siyasarsu daban take da ta Ganduje.
Wasu suna ganin cewa a matsayinsa na shugaban addini kuma shugaban jama'a na gargajiya, mai riƙe da sarauta ta gargajiya kuma jagoran addini, bai dace ya dinga tsoma baki a sabgogi na siyasa ba. Idan 'yan siyasa sun yi ba daidai ba, misali, ya fito ya dinga magana ko yana sharhi akan wasu abubuwa da suke faruwa. Me za ka iya cewa game da wannan?
To, na farko dai kaga wannan ai ra'ayi ne. Kuma mutane ra'ayinsu ba lallai ne abu ra'ayinsu ba. Abin da ake magana ta gaskiya, shin abin da ya faɗa daidai ne ko ƙarya ne? Kaga wannan shine misali. Yanzu bai fi masa alheri ba ya hana Ganduje ya ɗauko mana bashin naira biliyan 800 ya bar mu da su a zauna a sha wahala. To, saboda haka ga abu ne na zaɓi wanda yake da ka yi abin da yake na alheri da ka bari a sharri, wanne za ka zaɓa?
Ai ce aka yi man ra'a minkum munkaran, ko ka yi daidai gwargwadon ka, ko ka yi da hannunka, ko ka yi da bakinka, ko ka bar shi a zuciyarka, abin da za ka iya yi. To in ka yi magana an cire ka, to sai me? Ba shi kenan ba. Amma dai almuhim, abin da ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne, wannan shine abin da ya kamata mu duba. Ba wani wanda ya ce wani ɗan adam wanda yake yana da ‘yanci a ce ba zai magana ba. Ashe ba siyasar ake ba, ashe ba demokradiyya ake ba. Kawai ana yaudarar mutane ne kenan. Me yasa gwamnati za ta ce ba za a kalubalance ta ba? Kaga wani abu ne daban. Amma wannan zaɓi ne na mutum wanda yake yana matsayi, in ya ga dama a ci gaba da cutar mutane ya shiru ya rufe bakinsa, sai in sun je ɗaki su bashi kuɗi kuma ya ce ya gaya musu abin da zai ba su. To kaga wannan wani abu ne daban. Wannan zaɓi ne, ni ba zan iya ce masa ya ko kare ba, tunda magana ce ta ijtihadi.